Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jefa hankalin duniya cikin sabon yanayi bayan ya bayyana cewa ya bayar da umarnin a fara tattaunawar zaman lafiya da ƙasar Lebanon. A cewarsa, wannan matakin ya zo ne bayan Lebanon ta daɗe tana neman a buɗe tattaunawa kai tsaye da Isra'ila, abin da bai saba faruwa ba a tarihin rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Netanyahu ya ce, "Na umarci majalisar ministoci da su fara wannan tattaunawa cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba." Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine ba kawai zaman lafiya ake son tattaunawa ba, akwai wani babban batu da ke kan tebur, batun ƙwace makaman ƙungiyar Hezbollah. Wannan ƙungiya dai ta daɗe tana zama ɗaya daga cikin manyan ƙarfin soja a Lebanon, kuma tana taka muhimmiyar rawa a rikicin yankin. Saboda haka batun ƙwace makamanta ba ƙaramin abu ba ne, yana iya zama jigon duk wata yarjejeniya. Wasu na ganin wannan dama ce ta kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin, amma wasu kuma na cewa wannan shawara na iya haifar da sabon rikici, musamman idan aka matsa lamba kan Hezbollah. A gefe guda kuma, wannan mataki na iya sauya tsarin siyasa da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, domin idan aka samu daidaito tsakanin Isra'ila da Lebanon, hakan na iya rage tashin hankalin da ake fama da shi na shekaru masu yawa. Sai dai tambayar da kowa ke yi yanzu ita ce, shin wannan tattaunawa za ta kai ga zaman lafiya na gaskiya ko kuwa ta sabuwar hanya ce ta rikici? Muna jira mu ga yadda za ta kasance. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai.